الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم, أستغفرك لما لا أعلم. بايكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna safiyar Asabar 4 ga watan Rajab shekara ta 1446, wadda ya zo daidai da 4 ga watan 1 miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun littafin Sunan Abi Dawud, za mu tashi babi na 10 a Kitabus Sala. Babu idza akhara al-imamu salata anil waqti, babin da zai karantar da mu matsayin limamin da ya jinkirta sallah daga asalin lokacinta. Idan aka samu dalilin da ya sa mutum ya jinkirta sallah daga asalin lokacinta saboda makara ko kuma saboda mantuwa ko saboda uzuri ka biya shari'a, babu laifi a musulunci. Amma abin da aka fi so shine a yi sallah a farkon lokaci. Hadisi na 431. Haddathana Musaddad, haddathana Hammad bin Zaid, an Abi Imran yani al-Jawni, an Abdullah bin Samit, an Abi Dharr qala, Abi Dharr Allah ƙara masa yadda yake cewa, qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce min, ya Aba Dharrin, manzala ya ce ya kai Abu Zar, kaifa anta idza kanat alayka umara'u yumituna as-salata aw qala yu'akhiruna as-salata. Manzala ya ce ya Abu Zar, wai yaya kake ganin al'amarin zai kasance da kai ne idan ka samu kanka kana tare da shugabanni jagorori da suke kashe sallah daga lokacinta ko kuma suke jinkirta ta daga lokacinta? Wannan shakka ce daga ɗaya daga cikin ruwa da suka wato hadisin daga shi Abizar. Malami suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yayi amfani da kalmar yumituna sala, suke kashe sallah. Saboda dukan mutumin da ya jinkirta sallah daga farkon lokacinta zuwa wani lokaci, kaman ya kashe ta ne, ko kuma yake jinkirta sallah daga asalin lokaci ta. Annawawi da wannan yake hadisi na cikin Sahih Muslim, Imam An-Nawawi da yake sharhin hadisin sai yake cewa ba fa ana nufin ma mutanen da ba su yin sallah sai lokacin ta ya fita ba ne, a'a, su wannan kesin su daban ne. Wannan ana magana ne ga mutumin da yake jinkirta sallah har yake jinkirta sallah daga asalin lokacin na fari zuwa lokacin na tsakiya ko zuwa lokacin na ƙarshe, shi ake magana yana kashe sallah. Ba ana magana akan mutumin da shi ya zai bar lokacin azahar har sai la'asar ta shige yi ko la'asar sai magariba, shi ba wani ake magana ba. Qultu ya Rasulullahi fama ta'muruni? Abi Dhar sai ce, sai na ce ya ma'aikin Allah, to wani irin umarni zaka bani idan na samu kaina tare da wayannan shugaban da suke jinkirta sallah daga asalin lokacinta? Qala, annabi sai ce salli salata li waqtiha. Manzo Allah ce ka sallaci kowace sallah a lokacinta na fari. Fanadaktaha ma'ahum fasalli fa innaha laka nafila. Manzo Allah ya ce idan ka tarar da kuma su lokan da suka jinkirta sallah za su yi sallar a ganin daman su, manzo Allah ya ce sai kai sallar tare da su, ta biyun da kai za ta zama maka nafila, ta farkon ka ce farilla. Wannan hadisin yake nuna maka kenan idan har aka samu mutane suna jinkirta sallah daga farkon lokaci, musamman shugabanni, musulunci bai yadda ka ce za ka yi fito na fito da su ba, matuƙar dai suna yin sallan a cikin lokacin ta kamun lokacin ya fita. Amma idan yanzu suna yin a wajen lokacin ta, yanzu kuma wani ya zama wani sabo ne babba, kabira ne cikin kaba'ir zunub. To amma idan har suna yin sallar a tsakanin lokutanta na tsakiya ko na ƙarshe, kai abin da Allah ya ɗora maka shine daga lokacin sallah ya shiga mukutari, lokacin farko, to kai sallah a lokacin fari. Azahar na shiga kai sallah, la'asar na shiga kai sallah, magariba na shiga kai sallah. Su ko ba sa sallah sai tsakiyar lokaci, to sai kai sallarka ta farilla tare da kai kadai.
A lokacin da Allah ya fi so. Idan suka za su yi nasu jam'in kuma sai ka je ka jona ku da su don gudun kada fitina ta faru suna cewa baka sallah tare da su. Wannan na biyun za ta zama maka nafila. Wannan yake nuna maka kuma kenan in dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki wannan magana a sake, to abin ya shafi sallolin da a bayan su ake yin nafila da sallolin da a bayan su kuma ba a ma yin nafila. Kamar sallar asubahi, manzo Allah ya hana yin nafila bayan sallar asubahi, to ita ma tana da wannan kes din, ya halatta. Idan yanzu limamin ku baya sallah sai 5:50 misali, ko 5:40, wanda alfijir na ketowa 5:15, to kai sai kai sallar ka 5:20. Idan limami kuma ya fi sallar sa 5:40, shi ne kai ka sallah tare da shi. Kaga ka samu ladan ka na yin sallah asuba ya farkon lokaci, kuma ka samu ladan nafila tare da limami. Haka sallar la'asar ma, idan suna yin ta ƙarfe 4 ko 4:15, to sai kai sallar la'asar a farkon lokaci, sai kuma kai sallar la'asar tare da su, waccan na biyun nafila ne. A nan ne kaɗai aka baka dama ka yi sallar la'asar, ka yi sallar nafila bayan la'asar, sai kuma tahiyatul masjid bayan la'asar ya halatta, sai kuma a istikhara bayan la'asar ya halatta, salatu tawaf bayan la'asar ya halatta, zawatul asbab dai ya halatta a yi su bayan la'asar. Amma ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, haramun ne mutum yayi lokuta da shari'ar musulunci ta hana. Wannan yake nuna muhimmancin shugabanci. Idan aka ce Allah sarki ya shugabantar muku da mutum, to dole ka bi shi a abin da za ku zauna lafiya, kada a samu fitina tsakaninku. Saboda ƙin bin shi sallah kuma ya gane baka bin shi sallah, zai ya kunna wata wuta fitina tsakanin kai, sai ta ce to kai ka rabu da Allah lafiya, kuma shi ma ka zauna da shi lafiya. Hadisi 432. حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم دحيم الدمشقي حدثنا الوليد حدثنا الأوزاعي حدثني حسان يعني ابن عطية عن عبد الرحمن بن ثابت عن عمرو بن ميمون الأودي قال قدم علينا معاذ بن جبل اليمن. عمرو بن ميمون yake cewa Mu'az dan Jabal ya zo mana ƙasar Yaman, rasulu rasulillah, dan aiken ma'aikin Allah ne shi, da ka dan saƙo ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ilaina ya zo mana ƙasar Yaman. Wanda mun san hadisin Mu'az bin Jabal zuwa ƙasar Yaman, ai hadisi mashhur. Wani malami littafi sukutum ya rubuta, research dogo kan hadisin Mu'az dan Jabal zuwa ƙasar Yaman, rubutu yayi sosai, ya kai falle kusan 20 akan fa'idar da ke cikin hadisin Mu'azu dan Jabal. Qala ya ce fasamitu takbirahu ma'al fajri, ya ce ina gida sai na ji yayi kabbara na shiga sallan asubahi. Rajulun ajahashu ajashu sauti, ya ce dama kuma Mu'azu mutum ne wanda yana da kakkauran murya. Akwai mutanen da zaka ga Allah sarki ya musu murya babba, in suna magana zaka ji muryar su haka babban murya, suna da murya mai girma, a maza akwai, a mata akwai. To shi mutum ne Mu'azu mutum ne mai murya babba. Kala ya ce fa ulqiyat alaihi mahabbati, ya ce kawai da na ji wannan muryar tashi da yake karatu, ya ce sai na jefa masa soyayya ta ke na ji ina son shi, ina fa alqaitu alayka mahabbatan minni wal tasna ala aini, ya ce kawai sai na ji ina ƙaunar shi, ina son sa. Fa ma faraqtuhu, ya ce haka na dinga zama tare da shi, ina moran ilimin sa, ina karuwa da shi, hatta dafantuhu bishami maigitan, ya ce har sai da aka wayi gari na binne shi a ƙasar Sham bayan rasuwarsa, kinan ban rabu da shi ba har zuwa mutuwarsa. Thumma nazartu ila afqahin nasi ba'dahu, ya ce kuma sai na tsaya na kalli wane ne mutumin da yafi kowa ilimi bayan Mu'az dan Jabal. Fa ataitu ibn Mas'udin falazimtuhu hatta mata, ya ce sai na zo kuma wajen Abdullahi dan Mas'ud, shi ma na zauna tare da shi, ina ta kwankwada ilimin sa har sai da Allah sarki ɗauki rayuwarsa. Fa qala qala li Rasulullah, dan Mas'udu ya ce min sai na ji ya ce min Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kaifa bikum idza atat alaikum umara'u yusalluna as-salata li ghairi miqatiha. Yace wai Abdullahi dan Mas'udu, yaya za ku samu kanku ne wai idan Allah ya jarrabe ku da shugabannin da suke jinkirta sallah ba su yin ta a farkon lokacinta? Qultu, Dan Mas'ud ya ce ni kuma sai na ce fama ta'muruni in adrakani zalika ya Rasulullah? Sai na ce ya ma'aikin Allah, to wani umarni zaka bani idan na riski kaina a irin wani lokacin da gani ga shugabanni da suke jagoranta na kuma suna jinkirta sallah a farkon lokacinta? Ƙala, sai annabi ya ce salli salata limiqatiha, kai sallah a farkon lokacinta, waj'al salata kamahum subhatan, to sai ka maida sallar da za ka yi tare da su a lokaci na tsakiya ko lokacin ƙarshe ta zama nafila, kai ka fita haƙƙin sallah kuma ka bi shugabanci. Akwai hadisin da galibi mun san shi mashhuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu yin sallar farilla guda biyu a rana ɗaya. An hana ka yin asbahi biyu a rana ɗaya. An hana ka yin azahar biyu a rana ɗaya, haka la'asar, haka magriba, duka shari'a ta hana. To kaka za mu yi da kuma wannan hadisin da manzo Allah ya ce kai sallan azahar tare da su kuma ka sake magriba tare da su? Sai malamai suka ce babu ma cin karo da juna. Wancan sallar da kai a gida kai kadai ita ce farillarka. Lokacin da ka zo kana bin wancan limamin sallah, kai a zuciyarka niyyar nafila za ka yi. Kenan kaga waccan ce farilla, wannan nafila ce. Ko da baka yi niyya ba ka sake da niyyar azhar, Allah ba zai karɓe ta a azhar ba, Allah zai karɓe ta ne a nafila. Kenan kaga ba azhar biyu kai ba, kai azhar kai kadai, kai nafila tare da liman. Hadisi 433. Haddathana Muhammad bin Qudama bin Ayan حدثنا جرير عن منصور عن هلال بن يساف عن أبي المثنى عن ابن أخت عبادة بن الصامت عن عبادة بن الصامت وهو الإسناد. وحدثنا محمد بن سليمان الأنباري حدثنا وكيع عن سفيان المعنى عن منصور عن هلال بن يساف عن أبي المثنى الحمصي عن أبي أبي ابن امرأة عبادة بن الصامت. Wannan mutumin Abi Ubay sunan shi Abdurrahman asali, ana ce mishi dan matar Ubada ibn Samit. Wani lokaci kuma a kira sunan shi Abdurrahman, wani lokaci a ce masa dan Abdurrahman ibn Samit, dan Ubada ibn Samit. Malamai suka ce shine sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshe da ya rasu a Baitul Maqdis. Duk sahabban maza da suka je su Baitul Maqdis sun ƙare, shine ƙarshen wanda ya rasu. An Ubada ibn Samit, shi ma sahabi ne, Ubada ibn Samit ma sahabi ne. Yace ya samu labari daga Ubada ibn Samit qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce innaha satakunu alaikum ba'di umara'u. Mazala ya ce ku san da cewa fa lalle a bayan na bar duniya za ku samu wasu shugabanni, tashghaluhum ashiya'u, abubuwa za su ke ɗaukan musu hankali, anis salati liwaqtiha, game da yin sallah a farkon lokacinta, hatta ya zahaba waqtuha, har sai lokacinta na farko ya tafi. Fasallu salata liwaqtiha, mazala ce ku dinga yin sallah a farkon lokacinta. Faqala rajulun ya rasulullahi usalli ma'ahum. Wani sahabi sai ya ce to ya ma'aikin Allah, kaka za a yi kenan zan dinga yin sallah tare da su kenan, tunda ka ce na yi sallah ta ni, to shin yanzu idan za su sallah ni ma yake ne ya mazala dole sai na bi su sallah? Qala nabi sai ce na'am in shi'ita, eh kai sallah tare da su amma idan ka ga dama, dan nafila ce ba farilla ba, kada kai farilla ka yi. Wa qala Sufyan, Sufyan ya ce in adraktuha ma'ahum usalli ma'ahum. Kenan ya manzala idan na riski sallah tare da su kenan zan yi sallah tare da su? Qala na'am in shi'ita. Annabi ce eh idan ka ga dama, saboda nafila ce ba farilla ba. Ta farko da kai a gida ita ce farilla, idan baka yafa to dole kuma kai da su. حديث 434. حدثنا أبو الوليد الطيالسي حدثنا أبو هاشم يعني الزعفراني حدثني صالح بن عبيد عن قبيصة بن وقاص قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، عبيدة يكي قبيصة يكي النبي صلى الله عليه وسلم ياتي يكون عليكم أمراء. Manzala ya ce akwai shugaban da za su zan suna jagorantan ku min ba'di, bayan na bar duniya, yu'akhiruna salata, manzala ce za su dinga jinkirta sallah, fahiya lakum wa hiya alaihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan sallar da suka jinkirta saboda shagulgulansu, uzurinsu, manzala ya ce ku jinkirta sallar da suka yi za ta muku amfani, amma su kuma laifi ne a gare su jinkirta wannan sallar.
Fasallu ma'ahum ma sallu qiblata. Manzala ce ku yi sallah tare da su matuƙar dai suna kallon alƙibla su yi sallah. Wannan hadisin kuma na koya maka cewa kana ma da zaɓi ka ƙi yin sallah kai kaɗai ɗin a gida, ka bari sai ƙarfe 2 yayi ko 4 ta yi, ku yi azahar ɗin tare da su. Kai wannan sallar za ta maka amfani a matsayin jam'i, Allah ya karɓa, baka da laifi saboda jinkirinsu ne ya sa har kai ga wannan lokacin. Su kuma na jinkirtawa da gangan saboda uzurinsu na duniya suka fifita shi akan uzurin lahira, su suna da laifin jinkirta. Kai kuma saboda baka da yadda za ka yi dole sai ka jira sun fito za su yi sallah, to kai baka da laifi, za ta ma amfani, Allah zai baka ladanka cikakke, su kuma suna laifin jinkirtawa. Babi na 11, babu fi man nama anis salati aw nasiyaha, babin da zai karantar da matsayin mutumin da ya kwanta yi bacci lokacin sallah yayi sai ya makara, ko kuma ya mamanta da sallar gaba ɗaya. Hadisi 435. حدثنا أحمد بن صالح حدثنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب الزهري عن ابن المسيب عن أبي هريرة أن رسول الله، أبي هريرة النبي صلى الله عليه وسلم lokacin da hina qafala min ghazwati Khaybara, lokacin da mazala ya dawo daga yaƙin Khaybara, fasara ilatan hatta idza adrakna al-kara, mazala ya dinga tafiya, ya dinga tafiya, tafiyar dare annabi har sai da bacci ya cin masa, an rasa. Mazala sai dan kishingida kene dan kwanta zai dan rage baccin da yake damun sa. Wa qala li Bilal, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Bilal, ikla lana al-layl, Bilal dan da kwantan mana dare mana, kaɗan da kwantan mana dare, dan kula mana da dare. Kenan dare na fita, alfijir na ketowa, ka sanar da mu tashi mi sallah, ka kula mana da dare yana fita, alfijir na ketowa mi sallah. Qala fa ghalabat bilalan ainahu, kawai sai Bilal, Abu Hurairah sai Bilal idanuwan suka fi ƙarfin sa. Shi zaka ce mishi sultanul badan, ai shi bacci shine sarkin jikinka. In dai ya zo babu wani abu da a jikinka in ya zo kai ba ka da iko akan shi sai bacci. Shi yasa kace sarkin jiki, in dai ya zo kawai shi sai an yi shi. Baka isa ka ce wai yana so ka yi shi ka ce ba za ka yi ba, a baka isa ba, ko a wani hali kake zai ɗauke ka kawai shi. To Bilal wa huwa mustanidun ila rahilatihi, Bilal yana jingina a jikin raƙumarsa, falam yastayqis, a jingina fa yake, ya bacin ya kwashe shi, bai farka ba. Wasu sai izin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam bai farka ba, wala Bilalun, hakan nan Bilal ma bai farka ba, wala ahadun min ashabihi, hakan nan babu wani ɗaya cikin sahabban manzala da ya farka, hatta idza darabatuhum ash-shamsu, har sai da zafin rana ya bige su. Fa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam awwalahum istiqazan, sai zama da ya fara farkawa shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa fazi'a Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zabura ya tashi. Fa qala, maza sai ce ya Bilal, annabi sai ce ya kai Bilal. Fa qala Bilal sai ce akaza bi nafsi alladhi akaza bi nafsika bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Bilal sai ce ya ma'aikin Allah, wallahi abin da ya ɗauke ka ni ma shi ya ɗauke ni. Bacci wallahi ya ɗauke ka ya ma'aikin Allah, ni ma shi ya ɗauke, ina baka fansan mamata da babana. Faqtadu rawahilahum shay'an, sai suka dan kora ababan hawan su, suka dan yi gaba kaɗan daga inda baccin ya kwashe su. A ruwayar da ke Muwatta Malik, manzalla ya ce fa inna fi hadha alwadi shaytanun, manzalla ya ce a wannan kwarin da muke ciki akwai shiɗan, mu dan yi gaba. Wannan yasa Az-Zurqani da kuma Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar, Imam Al-Baji a cikin Muntaka sharhin Muwatta suke ganin cewa koda a gida ne bacci ya ma nauyi kama kara sallah, to ana so, wasu malamai suna mustahabbantar da a ɗakin da ka kwanan in za ka yi sallah ka fita ka bar ɗakin. So da manzo Allah sai ya ce a wannan kwarin akwai shedan, to manzo Allah sai ya bar kwarin ya fita kan tudu. Kenan a ɗakin da baccin ya kwashe ka, shedan ya danne ka, a ɗakin akwai shedan. To in za ka yi sallah ka fita ka bar ɗakin. Wasu suka ce a'a, a inda kake ɗin to kaɗan za ku ɗa ka yi gefe ka bar inda akwai. Wasu kuma suka ce a'a, ba annabi sallallahu alaihi wasallam yake da daman ya iya gane cewa akwai shedan a ba shedan, kai ba za ka iya ganewa ba. Ai akan samu lokutan da a gida ma sallah takan babban annabi sallallahu alaihi wasallam ya bacci kan masa nauyi ya kusa ya makara, amma ba taɓa cewa a gidan shi ya fita ya je wani ɗaki ba, ba taɓa cewa a gidan shi ya matsa bai. Suka ce to wannan ɗin wani abu ne faru na musamman a wannan kwarin ne shedan ɗin yake, shi sa ya biya wasu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Wannan nauyin ya sa musalla wannan nauyin baccin har suka makara. Da haka kai suka ce ba a daura maka cewa idan ka makara ka bar ɗaki ko ka bar waje ba, in dai ba kullum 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 ka kwanta a wannan wajen dama kana makara ba. Shi yasa akwai malaman da suke ganin cewa in dai akwai irin shimfiɗar da idan ka kwanta ka san ina kwanta a wannan shimfiɗan ina makara, suka ce to makaruhi ne ka kwanta akan to suna kai ma zuwa ga haramci. Kai ka sani in ka kwanta akan katifa, laushin katifa ya sa ka makara sallah asubahi daga kwanciya a ƙasa. Akwai wanda shi kuma ya kwanta a ƙasa ne zai makara, in ya kwanta a katifan jikin shi baya mai daɗi zai tashi. To yadda ka san idan kai zaka makara, to wannan an karhanta ma kai yadda ba zaka makara ba. An gane? Manzala sai sa aka kora dabbobi dan wani waje kaɗan gaba kaɗan. Thumma tawadda annabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam sai alwala, wa amara bilalan fa qama lahumus salata. Manzala sai mace Bilal ya tada iqamar sallah. Wannan riwayar babu kiran sallah, iqama aka yi, amma a hadisin akwai kiran sallah, za mu ji shi a gaba. Wa salla bihim subha, annabi sallallahu alaihi wasallam sallah subahi tare da su. A nan ko kula kuma babu rakatul fajri. Falamma qada salata, lokacin da manzo Allah idan da sallar gaba ɗaya, kala sai ya ce man nasiya salatan, duk mutumin da ya manta wata sallah ko ma wace iri ce, nan sai ya ce salatan nakira, kowace sallah, falyusalliha idza zakaraha. Manzo Allah ya ce to ya biya ta, ya sallace ta a lokacin da ya tuna. Wannan yasa malamai suke ba da halaccin biyan sallar farilla da nafila. Ka saba kana raka'atul fajri sai ka makara, ya halatta ka biya. Ka sa kana rawatib sai wani uzuri yasa baka yi ba, ya da kamar da manzo Allah sallallahu hadisin Aisha da take cewa manzo Allah yana sallatan, ni a ɗaki na ban taɓa ya sallaci sallar la'asar. Ummu Salama ita kuma take cewa babu lokacin da girki na zai zo face sai na ga manzo Allah ya sallan nafila bayan la'asar a gidana. Wannan yake nuna kenan manzo Allah ya sallan nafila bayan la'asar. Tace sai na tambaye shi nace ya ma'aikin Allah, kana hana sallan nafila bayan la'asar, kuma yanzu gashi kana. Manzo Allah ya ce ai wata ne na yi baki irin wufud masu zuwa su musuluntan nan bayan azahar, to sai suka shagaltar da ni ban samu na yi rawatib na bayan azahar ba, to sai na biya ta bayan la'asar. Ni kuma idan na fara ibada to bana dinawa, shi yasa kiga na ci gaba da yi. Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla bi Sharh Al-Muhalla da wannan ya kafa hujjar cewa idan har baka samu yin nafilar rawatib bayan azahar ba ko kafin azahar, ya halatta ka biya ta bayan la'asar. Yace kuma kai ma idan ka so ka idan ma kana yi. Duk da malamai da yawa sun kalubalance shi kan wannan, suka ce ba mu ba irin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba ne, in dai ta ƙwace maka kana da halaccin ka biya, amma ba a yadda ka don maka. Wannan shine ikhtiyar Masal Usaimin a cikin littafan shi da yawa. Fa inna Allah ta'ala qala, Allah sarki ya ce aqimus salata li dhikra, ka tsaida sallah domin tunawa. Kenan daga ka tuna da sallar da ka manta to ka sallace ta. Qala Yunus, Yunus yake cewa kana Ibn Shihab yaqra'uha kadhalik. Ibn Shihab yana karanta hakan nan aqimis salata li dhikra. Qala Ahmad, Imam Ahmad yake cewa qala Ambasa, yani an Yunus, Ambasa ya rawaito daga Yunus fi hadha alhadith li dhikri, ka tsaida sallah domin tunawa da ni. Qala Ahmad alkara annu'as, kara da makaranta a baya shine gengedi, ya zo ya ɗauki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. حديث 436 حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبان حدثنا معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة في هذا الخبر. أرواية نن سيد بن المسيب يا رتو daga Abi Hurairah nan ma yake cewa faqala Rasulullahi, annabi sai ya ce tahawwalu an makanikum, mazala sai ya ce ku tashi ku bar wannan gurbin da kuke, alladhi asabatkum fihi al-ghafla, wanda wannan rafkanuwar ta same ku, ku bar shi wannan gurbin. Qala fa amara bilalan fa adhana, kun ji mazala sai umarci Bilal sai ya kira sallah, wa aqama, ya tada iqama, wa salla, annabi salla. To amma malamai suka ce a idan yanzu misali mutum ya makara sallan asubahi kuma lokacin da ya farka rana tana jajawur, to shin zai yi a lokacin da rana take jajawur annabi hana, ko zai dan ji rana ta fito? Wannan hadisin shine abin da wasu malamai suka riƙa, suka ce inda manzo Allah ya ce tahawwalu an makanikum, ku bar wannan gurbin da kuke ciki ku koma gaba, suka ce manzo Allah yayi haka ne saboda lokacin rana tana jajawur Allah ya hana sallah, kuma suna da uzurin bacci ne kwashe su, shi yasa manzo Allah ya ce su bar wajen dan kafin su fita a wannan kwarin ranar ta gama yin haske, lokacin yin sallah yayi sai ayi sallah. Wasu kuma suna ganin cewa lokutan da aka hana yin sallah na wafil ne, idan kai Farilla ce ta ƙwace maka, ya halatta ka biya ta ko da a lokacin da rana take yin jajawur za ta fito ko lokacin da rana za ta faɗi. Amma kuma jinkita zuwa lokacin da rana ta haske ya fi saboda kana da uzuri. Dan abin da yasa suke ganin daga ka riga ka makaran, in dai bacci ne kwashe ka ko mantuwa, ka da uzuri a shari'a. Suka ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an fita daga wannan kwarin zuwa gaba. Kaga ai duka yana ƙara tsawaita lokacin ne ai. Kenan dai ka riga ka makaranto, shari'a ta baka dama abin da ya zama maka dole zaka yi shi kamin sallar, an baka dama ka yi. A kana buƙatan zaka kama ruwa, kana buƙatan zaka yi alwala, kana buƙatan zaka canza tufafi, kana buƙatan kaza. In dai ya zama dole sai ka yi shi sallar za ta yiwu, to babu laifi duk ka yi in dai har ka riga ka makara. قال أبو داود رواه مالك وسفيان بن عيينة والأوزاعي وعبد الرزاق. إمام مالك، أبو داود yake cewa Imam Malik ya rawaito hadisin da Sufyan ibn Uyayna da Al-Auza'i da Abdurrazzaq an Ma'mar daga Ma'mar wa Ibn Ishaq, lam yadhkur ahadun minhum al-adhan, da Ibn Ishaq, amma kuma ba wanda ya ambaci kiran sallah, duk sun ce iqama ne, babu kiran sallah. Fi hadisi Zuhri haza, a wannan hadisin da muke kai na Zuhri, in duka sun ce iqama akai, babu kiran sallah. Walam yusniduhu minhum ahadun illa Auza'i wa Aban al-Attar an Ma'mar, babu wanda kuma ya jingina hadisin zuwa ga Abu da kai tsaye sai al-Auza'i da Aban al-Attar zuwa ga Imam Ma'mar. Da aka ruwayar ta inganta shine ya hal ana kiran, an kira sallah kuma an tada iqama, har ma manzo Allah ya ce duk wanda zai raka al-fajr ma yayi, kamar da ruwaya cikin Muwatta ta nuna. حديث 437 حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن ثابت البناني عن عبد الله بن رباح الأنصاري حدثنا أبو قتادة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر له. أبي قتادة yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na cikin wani bulaguro da yayi, famala Rasulullahi wa miltu ma'a. Abu Qatada ya ce sai na ga manzo Allah ya karkace daga tsakiyar hanya ya shiga dan cikin daji, ni ma sai na bi shi muka shiga cikin dajin tare. Faqala, Annabi sai ya ce unzur, tsaya ka lura mana sosai, kallon mana hanya. Faƙultu, sai na ce haza rakibun, sai na ce ya ma'aikin Allah, ganan wani mutum ɗaya ya taho akan abin hawansa. Hadani rakiban, ya ce manzo Allah ga wasu guda biyu ma sun taho. Haula'i thalasa, manzo Allah ya ce kuma aka hada da wannan wanda ya su zama uku. Hatta sirna sab'a. Abu Qatada ya ce aka hada da ni mun kai mutum bakwai. Kenan nawa ne suka zo? Shida. Faqala, manzala sai ya ce ihfazu alaina salatana. Manzala ya ce ku kulan mana da lokacin sallan mu na asbahi, tunda yanzu dare, yani salatul fajri, lokacin sallar asbahi, ku kula da yanzu dare ne. Faduriba ala adanihim, sai Ubangiji ya buga bacci aidan, fadarabna ala adanihim fil kafi sinina adada. Allah sai ya buga bacci a idanuwansu. Fama yaqazahum illa harru shamsi, babu abun ma da ya farkar da su daga baccin sai zafin rana. Saboda an ji an yaƙi kuma an kwana ana tafiya, an gaji, dab asbahi ne aka kwanta. Allah yakan kaddaro wani abu ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya zama mana mafita mu al'umma da zama biyo baya. Faqamu, ya ce sai suka tashi a wannan baccin. Fasaru, sai suka yi tafiya hunayyatan, dan tafiya na dan lokaci kaɗan ba mai tsawo ba. Thumma nazalu, sai suka yada zango. Fatawadda'u, sai suka yi alwala. Wa adhana Bilalun, Bilal ya kira sallah. Fasallu rak'atayil fajr, sai suka sallaci rak'atul fajr din su. Thumma sallu al-fajra, sai suka sallaci asbahi. Wa rakibu, kowa kuma ya hukuma kan dabbarsa. Faqala ba'dhum li ba'd, sashi sai yake cewa sashi, qad farratna fi salatina, haƙiƙa mun yi sakaci fa yau sallah ta ƙwace mana. Faqala annabi, annabi sai ya ce innahu la tafrita fi an-nawm, ai babu sakaci a cikin bacci. Innama tafridu, sakaci fa yana tare da fil yaqaza, a cikin ido biyu ne. In kana bacci ai ranka baya hannunka. Allah ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yusil ukhra ila ajalin musamma. Da lokacin da kai bacci control ɗinka baya hannunka. Fa idza saha ahadukum an salatin, mazala ya ce duk lokacin da ɗayan ku ya rafkana daga wata sallah bai yi ta ba ya manta ko bacci ya kwashi shi, falyusalliha hina yadhkuruha. Manzala ya ce to ya sallace ta a lokacin da ya tuna ta, wa min al-ghadi lil waqti, da kuma gobe a lokacinta. Wannan gabar tana cikin Sahih Muslim, haka zahiri riwayar hakan ta. Malamai sun tattauna game da me manzo Allah yake nufi da falyusalli hina yadhkuruha. Idan sallah ta ƙwace ma, Ka sallace ta a lokacin da ka tuna ta, sannan kuma wa minal ghadi liwaqti, a gobe ma akan lokacinta. Wanda yasa wasu malamai suka fahimci idan sallah ta ƙwace maka zaka biya ta a lokacin da ka tuna ta. Misali sallah asuba ta ƙwace maka baka farka ba sai yanzu, to zaka sallace ta a yanzu asbahin da ta ƙwace maka ɗazun zaka sallace ta yanzu ƙarfe 7 ɗin nan. Sannan kuma gobe da asuba zaka sake biyan asuban da ta ƙwace maka yau, sai kai asbahin gobe ɗin kenan. Ko an fahimce ni? An fahimta? Daga ruwayar baka fahimta ba? Wato ai manzo Allah ya ce falli yusalli hayna yadhkurha, lokacin da ka tuna ta ka sallaci sallar da ƙwace maka. Yanzu na tuna cewa bai sallah asuba ba, yanzu na farka a bacci na makara, sallan asuban da ta ƙwace min to na yi ta yanzu ta ɗazu da asuban. Sai ce kuma wa min al-ghadi liwaqti, gobe kuma a lokacinta. Ana magana akan asbahin da ta ƙwace maka yau ai kenan, gobe kuma idan lokacin asbahin yayi, wannan asbahin a zahir wayar to ka sake ta. A zahir wayar haka ya nuna, ko kun gane? Al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan, Sharh Sunan Abi Dawud, yana daga cikin malaman da suka fahimci hadisin a haka. Kuma ko kun ba ku manta ba, littafan da muke karantawa na fiqhun Malikiya kusan haka suke nuna mana ko? Sai a ce idan sallah ta ƙwace ma to sai ka biya ta a lokutan duk lokacin ta yayi ka yi ta, lokacin da yayi ka yi ta. An gane? A wannan ruwayar tana cikin Sahih Muslim. Shurra da suka wa malamai da suka wa Sahih Muslim kaman Ikmal al-Mu'lim bi Fawaid Muslim na Al-Qadi Iyad da kuma An-Nawawi a cikin Sharh Al-Minhaj da malamai da suka yi sharhin Sahih Muslim da yawa sun faɗi cewa ruwayar ba haka take nufi ba. Yadda zahir ruwayar ta nuna ba haka annabi yake nufi ba. A ƙa'idar musulunci ne duk lokacin da aka biyo ka bashin sallah saboda wani uzuri da karɓaɓɓe ne a shari'a, in ka riga ka yi ta, ka yi firi da wannan ibadar. Wannan sallar kun riga kun rabu, Allah sarki ya riga ya karɓe ta. To ya kuma za a ɗaura maka biyan bashin ta gobe? To sai suka ce ba haka ake, ana nufin annabi ya gaya ka cewa wannan ta ƙwace maka ka yi ta yanzu a lokacin da ka tuna ta ko ka farka, amma gobe kuma to yadda ake yin ta akan lokacin da ta ƙwace maka jiya a lokacin ake so kai ta. Kada ka ce tunda yanzu an baka dama ka yi ta yau to kuma bari ka yi ta yanzu. A'a, mu'mina da gadi lokaci to amma gobe ka yi ta akan lokaci. Ita wannan sallar ba wadda ta ƙwace maka ba. An fahimce ni? Shine ruwayar. Hadisi 438. Hadathana Ali bin Nasr, hadathana Wahab bin Jarir, hadathana Al-Aswad bin Shayban, hadathana Khalid bin Sumair قال قدم علينا عبد الله بن رباح الأنصاري من المدينة وكانت الأنصار تفقهه. عبد الله بن رباح الأنصاري ya zo garin Madina, kuma Ansarawa dama sun san shi, suna ganin cewa shakundum ne a ilimi. Fa haddathana qala, sai ba mu labari ya ce haddathani Abu Qatada al-Ansari, Abu Qatada ya ba labari, farisu Rasulillah, gwarzan mayaƙin Annabi. Qala ya ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jayshal umara'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sojojin umara. Jayshul umara su ne da suka yaƙin Mu'tata. Wannan riwayar tana da rauni matuƙa. Illa ta farko da riwaya take da shine wannan cewa da jayshul umara, manzo Allah ya tura sojojin yaƙin Mu'tata. Bi hadhihi qissa, sai ya kawo ƙissar da muka faɗa yanzu, wadda kuma muka ce a ina abin ya faru, a Khaibara ne. Kun fahimci ni kuwa? Ba an Mu'tata ba ne. Qala falam yuqizna illa shamsu tali'a, babu abin da ya farkar da mu sai dagowar rana. Fa qumna wahilina li salatina, sai muka tashi muna firgice da sallan mu. Fa qala annabi, manzala sai ce ruwaidan ruwaidan, a'a a nutsu, abu ayi abu a hankali, a nutsu ayi abu a hankali. Hatta idza ta'alat shamsu, har sai rana ta ƙara ɗagawa ma sama. Wannan ne hujjar da kuma malaman da suke gani idan ka farka rana tana jajazir, to a lokacin da aka hana sallah ba za ka yi ba sai ta ƙara ɗagawa ta yi haske. Kaga sai ce hatta idza ta'alat shamsu, har sai rana ta ƙara ɗagawa. Qala Rasulullah, annabi sai ya ce man kana minkum yarka'u rak'atay al-fajr falyarka'uhuma, dukan mutumin da a cikin ku ya san a lokacin da muke zaune a Madina yana rak'atul fajr, to yanzu ma yana da dama yayi su. Faqama man kana yarka'uhuma, wanda ya san a Madina rak'atul fajr sai ya tashi.
Wa man lam yakun yarka'uhuma faraka'uhuma, wadda a Madina ma ana zaunin gida baya rakatul fajr, shi ma su ma suka tashi suka yi wannan rakatul fajr duka da masu da wadda ba sa yi. Wannan shi illan hadisin na biyu. Dan malamai suka ce ba zai yi wuya ka samu sahabin annabi da za a ce baya rakatul fajr a irin yadda manzo Allah ya bata muhimmanci. Shi kuma wani ruwaya na cewa akwai da suke a wadda ba sa yi. Illa na biyu. Thumma amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yunada bis salati fanudiya biha. Manzo Allah sai umarni a kira sallah, sai aka kira. Fa qama Rasulullahi fa salla bina. Manzo Allah sai tashi ya jagoranci musalla. Falamman sarafa qala, lokacin da manzo Allah ya gama sallar sai muka ji ya ce ala, ku saurara, inna nahmadullaha anna lam nakun fi shay'in min umuri dunya. Yace mu muna wa Allah madauki sarki godiya na abin da ya shagaltar da mu mu samu daman mun yi sallar asbahi akan lokacin ta ba, Allah ya gani, ba wani shagulgula ba ne na al'amuran duniya ya shigaluna an salatina, wanda ya shagaltar da mu daga sallar mu, walakin na arwahana kanat biyadillah, sai dai rayukan mu ne sun kasance suna hannun Allah, fa arsalaha anna sha'a. Allah sarki yana dawo mana rayukan mu ne duk lokacin da ya ga dama, bai dawo da su ba sai da rana ta fito. Faman adraka minkum salatal gadati, dukkan mutumin da ya riski sallan asbahi min gadin salihan, gobe yana da lafiyarsa, falyaqdi ma'aha mithlaha, to ya biya irin wannan sallar tare da ita. Wancan abin da ga muku dazu ruwaya ce shazza. Da wannan gabar ya sake wani hadisin da haka da illa guda uku nan malamai suka ce hadisin bai inganta ba. Hadisi na 439. Haddathana Amru bin Aun akhbarana Khalid an Husayn an ibn Abi Qatada an Abi Qatada fi hadha al-khabar qala faqala, sai ce inna Allaha qabada arwahakum, annabi sai ce Allah ne ya riƙe rayukanku haitu sha'a, inda yadda ya ga dama, waraddaha haitu sha'a, Allah ya dawo da ita kuma lokacin da ya ga dama. Qum fa'adhin bis salati, mazala sai ce tashi ya Bilal ka kira mana sallah. Faqamu fatatahharu, sai ku suka tashi suka yi tsarki, hatta idza tafa'ati shamsu qama an-nabiyyu fa salla bin nasi. Manzo Allah ya jira har sai rana ta tashi ta yi haske, ya zama babu ja a jikinta. Manzo Allah sai ya tashi sallah tare da mutane. Wannan ne hujjar na ga muku cewa malamai sun riƙa cewa idan ka farka rana tana jajawur kada kai sallah ka bari sai ta yi haske. Wannan ruwayar kuma ta inganta, tana cikin Sahih Bukhari ma. Hadisi 440. Hadathana Hannad hadathana Abthar عن حسين عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبيه عن النبي بمعناه قال فتوضأ حين ارتفعت الشمس فصلى بهم. من الله صلى الله عليه وسلم يبري رانا تدغو سنة صلى صلى صباحي tare da sahabbansa. حديث 441. حدثنا العباس العنبري أخبرنا سليمان بن داود وهو الطيالسي أخبرنا سليمان يعني ابن المغيرة عن ثابت عن عبد الله بن رباح عن أبي قتادة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم ليس في النوم تفريط، manzala ce babu sakaci aya cikin bacci, innama tafritu, kusan da cewa fa sakaci yana da fil yaqaza, yana cikin wanda irin shi biyu ne, yana ta shagulgula da abin duniya har ya makara sallah. An tu'akhira salatan hatta tadkhula waqtul ukra, shine ka jinkirta sallah hatta daga waqtul ukra, har sai lokacin wata sallah ya shiga. Abin da yasa ka jinkirta baka ta lokacin sallah ya shiga ba uzi ka rabe ba ne a shari'a, to wannan shine sakaci. حديث 442. حدثنا محمد بن كثير أخبرنا همام عن قتادة عن أنس بن مالك أن النبي قال ما زال يتشي من نسي صلاة، duk mutumin da ya manta sallah falyusalliha idza zakaraha, to ya sallace ta a lokacin da ya tuna da ita, wala la kafarata laha illa dhalik. Manzala ce bai da wata kafara in ban da wannan biyan bashin. Wannan hadisi na cikin sahihain. حديث 443. حدثنا وهب بن بقية عن خالد عن يونس بن عبيد عن الحسن عن عمران بن حسين أن رسول الله كان في مسير له فنام. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wani bulaguran shi ne suka cakin Khaibar. Manzo Allah sai bacci, sai suka kwanta suka yi bacci an salati da fajiri, ba su samu damar sun farka ba har lokacin sallar asbahi ya wuce. Fa sai ka zo bi harir shamsi, ba wanda ya farkar da su sai har zafin rana. Farjafa'u qalilan, sai suka dan tashi suka bar wajen suka yi gaba kaɗan, hatta staqallati shamsu, har sai rana ta ƙara ɗagawa ta yi haske. Thumma amara mu'adhdhinan fa adhana, manzo Allah sai umarci Bilal ya kira sallah. Fa salla raka'ataini qabla al-fajr, manzo Allah ya sallaci raka'atul fajr ɗinsa. Thumma aqama, annabi sai ta da thumma aqama, sanan Bilal ta da iqama. Thumma salla al-fajr, manzo Allah sai sallaci sallan al-fajr.
حديث 144 حدثنا عباس العنبري هو الإسناد. وحدثنا أحمد بن صالح وهذا لفظ عباس أن عبد الله بن يزيد حدثهم عن حيوة بن شريح عن عياش بن عباس يعني القتباني أن كليب بن الصبح حدثهم أن زبرقان حدثه عن عمه عمرو بن أمية الدمري قال كنا مع رسول في بعض أسفاره. Muna tare Nabi sallallahu alaihi wasallam inji Amr bin Umayyah ad-Damri a wani bulaguransa. Fanama ani subhi, manzala sai bacci ya makara sallah asbahi hatta tala'ati shamsu, har sai rana ta ɗago. Fastai qaza rasulullahi, annabi sai ya farka, fa qala sai ya ce tanahau an hadal makan, manzala sai ce ku bar wannan gurbin. Qala thumma amara bilalan fa adhana, manzala sai umarci Bilal kira sallah. Thumma tawadda'u wa sallu rak'atay al-fajr, manzala sai sa suka Allah suka sallan al-fajr. Thumma amara bilalan fa aqama salata fa salla bihim salata subhi, manzala umarci Bilal ya tare iqama sai aka yi sallar asbahi. حديث 445 حدثنا إبراهيم بن الحسن حدثنا حجاج يعني ابن محمد حدثنا حريز وحدثنا عبيد ابن أبي الوزير حدثنا مبشر يعني الحلبي حدثنا حريز يعني ابن عثمان حدثني يزيد بن صالح عن ذي مخبر الحبشي وكان يخدم النبي وأنه متمنى هدما مع النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الخبر أو أنا لابارن دي بايرتشي فتوضع يعني النبي. ده حديث لين muke ta magana shi. Manzo Allah ya alwala wa wudu'an lam yalith minhu turab, yace manzo Allah wata alwala amma kuma Allah bai jika ƙasa ba, kinan ruwa kaɗan kaɗan nabi amfani da shi, ruwa ma bai daga ƙasa ba ma. Suma amara Bilal fa azana, manzo Allah ce mace Bilal ya kira sallah. Suma qama Nabi sallallahu alaihi wasallam faraka rakatai gara ajlin, annabi sai tashi na fila raka'a bai gaggawa ba kuma kada wai ka ce annabi ya ga lokaci yayi zai gaggawa, bai gaggawa ba, yayi ta hankali. Suma qala Bilal, sai Bilal ya ce aqimis salata. Sai suma qala li Bilal, annabi sai ya ce Bilal aqimis salata, Bilal ta yi mana iqamar sallah. Thumma salla al-farda wa huwa ghayru ajlin, annabi ya sake sallatan sallan asbahi babu gaggawa ciki, kada wai a ce rana ta fito bare gaggawa, a'a yadda ya saba haka yi ta. قال عن حجاج عن يزيد بن صبيح بن سليح حدثني ذو مخبر رجل من الحبشة وقال عبيد يزيد بن صالح. حديث 146 حدثنا مؤمل بن الفضل حدثنا الوليد عن هريز يعني ابن عثمان عن يزيد بن صالح عن ذي مخبر ابن أخي النجاشي في هذا الخبر قال فأذن وهو غير عجل. بلال ما يقرأ صلى بغغابة. 147 حدثنا محمد بن المثنى حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن جامع بن شداد سمعت عبد الرحمن بن أبي علقمة سمعت عبد الله بن مسعود قال أقبلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم زمن الحديبية. Yace mun taho tare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yaƙin Hudaybiya. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ce mana man yakla'una, waye zai dakwantan mana alfijir? Fa qala Bilal ana. Bilal sai ce ni ya manzo Allah bani gadin alfijir din. Ana fanamu hatta talati shams, gaba ɗaya suka yi bacci har sai rana ta fito. Fastai qazan nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, annabi sai ya farka yace if'alu kama kuntum taf'alun. Manzo Allah ya ce kar kowa ya tada hankalinsa, duk abin da kuka san kuna yi a lokacin sallah asubahi yanzu ma ku yi shi. Qala fa fa'alna, sai muka yi. Qala fa kadhalika faf'alu liman nama aw nasi. Manzo Allah ya ce haka za ku na yi ga mutumin da ya manta sallah ko yayi bacci, yayi abin sa cikin nutsuwa yadda ya saba, babu wani abin tashin hankali. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.